A mayar da masallaci wurin baje kolin siyasa. Don haka mu ba mu tare da wannan tsari, muna nan dai gwargwadon abin da shari'a ta karanta muna nan akan shi, kuma muna roƙo ga Allah shi muna muwafaka ya yahe kurakuranmu.
Malam, wani zai ci waɗannan kalamai naka sun fito ne saboda an taɓa gwamnati mai ci a yanzu, wanda an kasancewa a kila idan da a ce kila gwamnati mai ci a yanzu ne ta zo za ta yi waɗannan abubuwan, ba za ku ce ko ƙala ba.
Eh, shi ala ayyi halin ita gwamnati gwamnati ce. Alhamdulillah, ba ina fariya ba ne. Duk wanda ya san lokacin gwamnatin da ta wuce, wannan wurin ai lokacin da ake yin addu'o'i. Kusan duk sati akwai alaramomi na jiha wanda sun san kansu, in sun gani sun san gaskiya abin da nake faɗi. Duk sati sukan zo su zauna su yi addu'ar su, su roƙan ma jiha alkhairi, su roƙan ma gwamnati alkhairi, su roƙan ma jami'an gwamnati. Mutane daban-daban zaka ji ana mentioning na sunayensu cewa a matsayin an musu addu'a. Don mi? Don su ne an riƙe da jiha, waɗanda in jiha ta samu matsala to kowa ya samu matsala. In sun samu matsala kowa ya samu matsala. Don haka ana musu addu'a da fatan alkhairi. To kuma yanzu bayan waccan gwamnatin ta wuce, kuma yanzu wadda a sama, to kuma sai aka samu wasu su kuma sun zo da matsayin yin addu'a, amma kuma suna against, wanda kuma kowa in zai yi adalci ita gaskiya guda ce. Yanzu idan muka ɗauki kwaikwayo da irin ƙasashen Saudiya da ƙasashen da ake da'awar musulunci shi yake jagoranci, zaka ji irin limamansu, irin wuraren ta yadda harkar addini, duk sanda aka idan za a yi addu'a zaka ji ana ma shugabanni addu'a. Kuma wannan sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a yi ma jagora addu'a, a yi mashi fatan alkhairi, saboda idan ya gyaru to al'umma za su samu sauƙi, idan ya samu matsala to al'umma za su samu matsala. Don haka kaga su wanda suka zo suka yi irin abin da suka yi, su kansu sun san sun saba. Don inda ba saba sun kai ba, me yasa abin da suka rubuta ga takardar da sun ka rubuta sun ka saba ga abin da sun ka rubuta? Wanda in suna son gaskiya sai su tsaya ga abin da sun ka faɗi, to amma sai suka canza, wanda wannan ya nuna sun yi dasisa, sun yi tadalisi, sun ɓoye wani abun da sun san in za su bayyanar da shi ba za a ba su dama ba, don babu wanda zai baka dama ka zo ka yi faɗa da shi. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kai tambaya, sunana Yusuf Isa Shuraihu, limamin masallacin Juma'a na nan Tudun Wada a garin Gusau.
A malam, akwai wani cece-kuce da yawa a kafafen sada zumunta akan taro da an yi na addu'o'i a wannan masallaci da kake jagoranta a shekaran jiya Alhamis, wanda mutane da dama na ta yamaɗiɗi a gari cewa kun bari masallacin ku ya zama masallacin da ake sheƙe aya ta hanyar baje kolin kalamai na siyasa. Malam, ya an kai aka haihu a ragaya?
To, alhamdulillahi, shi dai al'amari na Allah na Allah ne, sannan kuma idan aka ce harkar addini, to harkar addini ita ba ta da sanki. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗi a cikin littafin shi mai tsarki Alƙur'ani. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, yake cewa wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahadan. Su masallatai, duk da akwai fassarori na malamai daban-daban, wasu malamai su ce masallatai wurin da ake sallah, wasu kuma malamai su ce a gabbai waɗanda ake ma Allah ibada da su, kamar yadda manzon Allah ya ce an umarce shi yayi sujada ala sab'ati azumin, akan ƙasusuwa guda bakwai: goshi, hanci, da tafukan hannuwa, da guwayya, da yatsun ƙafafuwa. Don haka waɗannan ba a bauta ma kowa, ba a yi ma kowa hidima da su sai Allah. Wasu ma su ce masallatai wurin da ake haɗuwa a yi salawatul khams, hamsu salawat, a yi karatun alƙur'ani, a yi salatu tahajjud, a yi tarawih, a yi tafasir na alƙur'ani da sauran duka ibadodi da mu'amaloli na addini. Wanda duk wanda zai zo ya ce zai zo ya yi wannan ibadat, to mu ba abin da zai sa mu hana shi, saboda masallaci dai kamar yadda kowa ya sani, masallaci duk wanda yake da shi musulmi ne to yana da ‘yanci ga masallaci. Da haka mu masallacin mu bai da wani ɓangaren a ce na ‘yan izala ko na ‘yan ɗariƙa ko na ‘yan wannan, duk kowace irin ɗariƙa mutum yake yi. Har ‘yan shi'a nan suna da lokacin da suka zuwa su yi majalisansu, su yi nazarin da suke son su yi, Su tashi su tahiyar su. Mu mun ɗauki kowa, duk wanda a musulmi musulmi ne. Don haka zancen a ce wai an zo an yi karatun Alƙur'ani, mu dai abin da muka sani Allah ya sani. Ba wani da muka ba hurumin ko mu ba shi damar ya zo masallaci don ya yaɗa sha'anin shi na siyasa. Sannan wannan masallaci, saboda yanayin da muke da shi na wadatar wuri inda za ka yi parking, akwai makewayen ne, akwai duk wurin buƙata, in ma kwana za ka yi kana da inda za ka kwanta. To shi yake sa duk wani abun da ya shahi irin abun da ya shahi taro na addini akan ce a zo masallacin Tudun Wada a yi. Wannan shi ya ba da damar su wa'annan bayan Allah da suka zo, Allah ya san ni ban san abin da sun ka gudanar ba. Don kamar yadda aka sanar da cewa sun sanar, amma ni ban ma sani ba, don sai bayan sun yi taron su sun ƙare, sannan bayan na zo da azuhur sai ake ce mai ai an yi taro, an yi abubuwa na siyasa da sauransu wanda bai dace ba. Ya ce to wallahu musta'an, ni dai Allah ya san ban sani ba, ba ni na ce su yi ba, ban san me sun kai ba. Sun ce za su karanta Alƙur'ani, za su yi addu'o'i ga jiha bisa la'akari da halin da ake ciki, matsalar tsaro da sauran matsaloli, don neman sauƙi daga Allah. Shi ko wanda ya zo da wannan magana cewa zai yi karatun Alƙur'ani, ya yi addu'a musamman ga jiha da kuma al'ummar jiha da ƙasa baki ɗaya, na ga babu lamani'a, ba za a ce ba zai yi ba. Za ka zancen an baje koli ko wurinmu ya zama wurin siyasa, wannan ba za ka hana mutane su faɗi abin da suke son faɗi ba, amma ita gaskiya guda ce. Za haka ni ba abin da zan ce a wannan illa wallahu musta'an. Na'am.
In na fahimce ka malam, kenan ko lokacin da za a shirya waɗannan addu'o'i ba a kama a ƙila sunan ɗan siyasa ko kuma a cewa za a yi haɗa da wani ɗan siyasa a mai addu'a ba.
Ba su yi wannan ba. Abin da aka ce ba ne sun yi, kamar yadda aka karanta mana takardar, sun rubuto za su taru su karanta Alƙur'ani, makarantun islamiyoyi da abun nan makarantun allo za su zo su yi abun nan, su yi karatun Alƙur'ani, su yi addu'o'i ga jiha, sannan su yi addu'o'i ga ƙasa bisa la'akari akan halin da take ciki. Da haka da suka zo, abin da mutane suke ganin an yi ko kuma abin da ake watsa cewa ga abin da aka yi, wannan can su da Allah. Mu dai abin da muka sani, masallaci na Allah ne, ibada ake yi ciki. Don haka wanda ya samu wata dama ya zo ya wani abu a bisa ba mu sani ba, to kaga wannan haƙƙi yana bisa kanshi. Kuma in Allah ya damu, daga yanzu ba za mu sake ba wani dama ce ya zo masallaci ya ce zai gabatar da wani abu. Duk mai son ya samu wata dama to ya nema ga hukuma. Saboda musamman ma irin wannan haɗuwa, haɗuwa ce da tana buƙatar kulawar hukuma, jami'an tsaro. Tunda kamar yadda ake ba mu labari, sun zo sun gabatar da addu'o'i kuma sun yi maganganu waɗanda sun ka shahi harkar siyasa, wanda kuma kaga wannan bai dace ba a ce cikin masallaci, ba ko tasha ba ko ɗakin taro, irin wuraren da ake an tanade su don taro. Don irin wannan ne ba ruwan wani, duk mai buƙata ya je ya biya buƙatar shi. Amma dai masallaci ya zama ba karatun Alƙur'ani ba, ba sallah ba, ba tahajjud ba, ba tarawihi ba, ba ta'alim ba, ya zama kawai an zo an yi wani abu kuma an shigar da siyasa, wanda wurin nan aka ce za a mai da shi wurin siyasa, to shi ko haƙƙin Allah sai yaushe. Don haka wannan abu waɗanda suka yi gaskiya sun yi kuskure, don sun saba ga abin da sun ka sanar za su yi, kuma sun saba ga karantarwa ta addinin Musulunci, don Musulunci bai yarda da a zo a yi wani abu cikin masallaci ba. Akwai wani hadisi wanda duk da ban san ingancin shi, wanda yake magana cewa idan mutum ya yi magana cikin masallaci, mala'ika yana ce mai yi shiru masoyan Allah. Idan ka yi ta biyu zai ce yi shiru maƙiyin Allah. Idan ka yi ta uku zai ce yi shiru Allah ya la'ani ka, musamman magana harkar duniya. To kago ga wanda ya san wannan ya ba da dama a ce a zo a mayar da masallaci wurin baje kolin siyasa? Don haka mu ba mu tare da wannan tsari, muna nan dai gwargwadon abin da shari'a ta karanta muna nan akan shi, kuma muna roƙo ga Allah shi muna muwafaka ya yahe kurakuranmu.
Malam, wani zai ci waɗannan kalamai naka sun fito ne saboda an taɓa gwamnati mai ci a yanzu, wanda an kasancewa a ƙila idan da a ce ƙila gwamnati mai ci a yanzu ne ta zo za ta yi waɗannan abubuwan, ba za ku ce ko ƙala ba.
Eh, shi ala ayyi halin ita gwamnati gwamnati ce. Alhamdulillah, ba ina fariya ba ne. Duk wanda ya san lokacin gwamnatin da ta wuce, wannan wurin ai lokacin da ake yin addu'o'i kusan duk sati, akwai alaramomi na jiha wanda sun san kansu, in sun gani sun san gaskiya abin da nake faɗi. Duk sati sukan zo su zauna su yi addu'ar su, su roƙan ma jiha alkhairi, su roƙan ma gwamnati alkhairi, su roƙan ma jami'an gwamnati. Mutane daban-daban zaka ji ana mentioning na sunayensu cewa a matsayin an musu addu'a don mi?
Don su ne an riƙe da jiha, waɗanda in jiha ta samu matsala, to kowa ya samu matsala. In sun samu matsala, kowa ya samu matsala. Don haka ana musu addu'a da fatan alkhairi. To kuma yanzu bayan waccan gwamnatin ta wuce, kuma yanzu wadda a sama, to kuma sai aka samu wasu, su kuma sun zo da matsayin yin addu'a, amma kuma suna against, wanda kuma kowa in zai yi adalci, ita gaskiya guda ce. Yanzu idan muka ɗauki kwaikwayo da irin ƙasashen Saudiya da ƙasashen da ake da'awar musulunci shi yake jagoranci, za ka ji irin limamansu, irin wuraren ta yadda harkar addini, duk sanda aka idan za a yi addu'a, za ka ji ana ma shugabanni addu'a. Kuma wannan sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a yi ma jagora addu'a, a yi mashi fatan alkhairi, saboda idan ya gyaru, to al'umma za su samu sauƙi. Idan ya samu matsala, to al'umma za su samu matsala. Don haka kaga su wanda suka zo suka yi irin abin da suka yi, su kansu sun san sun saba. Don inda ba saba sun kai ba, me yasa abin da suka rubuta ga takardar da sun ka rubuta sun ka saba ga abin da sun ka rubuta? Wanda in suna son gaskiya, sai su tsaya ga abin da sun ka faɗi, ba amma sai suka canza, wanda wannan ya nuna sun yi dasisa, sun yi tadalisi, sun ɓoye wani abun da sun san in za su bayyanar da shi ba za a ba su dama ba, don babu wanda zai baka dama ka zo ka yi faɗa da shi. Don haka muna roƙo ga Allah Maɗaukaki ya kare mu ga dukkanin abun asha da dukkanin abun da zai zama cin zarafi ga addini ko cin zarafi ga wani. Mu alhamdulillah kowa namu ne, ko muna fatan alkhairi ga kowa, muna roƙo ga Allah shi mana muwafaka.